الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Wasu daga cikin 'yan kasuwan dabbobi kenan na garin Mubi a jihar Adamawan Najeriya da ke sallan kunuti bayan rufe musu kasuwa da aka yi da kuma ƙarin harajin wannan kasuwar a makon da ta gabata. Bayan sun gama wannan sallan kunutun ne shirin Gari Ya Waye mun keɓe wasu daga cikin wayannan 'yan kasuwa inda muka ji ta bakin su musamman game da rufe wannan kasuwa da aka yi tare da ƙarin wannan haraji. Ga dai yanda zanta tamu da su ta kasance.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau 13 ga watan 9 mun yi waye gari a cikin kasuwar Mubi. Mun fito mu da muka saba neman abinci a cikin wannan kasuwa, abun da ya shafi maganar dabbobi. Tun satin can an hana mu lodi. Yau mun waye gari mun zo mun samu gwamnati ta turo jami'an tsaro, an zo an kulle duk wani ƙofa na shiga na cikin kasuwan shanu da za mu shiga da kayan mu mu fita, ko kuma mu ɗauko abinci daga waje mu kawo dabbobin mu. Sun zo sun kulle ƙofar nan kamar yadda kuka gani da kwado, ba mu san a wani dalili ba. Gwamnati kuma ba ta iya zama gwamnati sai da talaka. Talaka suke iya haɗa hannunsu su zaɓi gwamnati domin ya zama gwamnati. Amma yanzu abun ya kai mu zuwa ga abun da ba za mu iya kwatantawa ba, tunda har an fara kulle kofofinmu na shiga da fita na cikin kasuwan nan, kuma an turo jami'an tsaro a ciki, ba mu sa kan wani hujja ba. Kaya mu muka saya da kuɗaɗen mu da Allah ya bamu. Dabbobi nan namu ne, ana kawo daga ƙasashen makwabta, mu saya mu loda mu je mu nemi biyar goma a ciki. Su jami'an tsaro a halin yanzu sun zo nan kasuwan, mun tuntuɓe su da mu samu mu yi magana da su ma akan mene dalili, sun ce mana babu magana, su kawai an bada doka a zuwa kulle kasuwar mu fita, ba za mu yi lodi ba. Mun yi mun yi domin mu samu wani magana mai dan haske a wajen su, mu samu me za mu ga al'ummar mu ma, babu wata magana tsaye da suka faɗa mana.
Sunana Abubakar Daifuru Babata. Muna mika sakonmu ga gwamnati cewa wannan doka da ta bayar na kar a loda saniya ya isa kunne mu, kuma mun hau kai a kansa muke, muna kuma zaune a kai. Babu yunkuri da ake cewa za mu yi lodi ko don mu tada hankali da sauransu, duk wannan babu. Mun samu saƙon doka da ya zo na dakatar da lodi, kuma mu ya shugabanni mun amsa kuma mun sanar wa sauran mutanen mu. Ba mu da kuma yunkurin yin lodi da nufin za mu tada hankali. To amma muna tabbatar ma gwamnati muna kan shirye-shirye da tsare-tsaren da za mu ɗauka domin za mu gurbanar da gwamnati a kotu bisa wannan hali da ta jefa mu a ciki. Don a yanzu haka muna asaru da dama a dalilin dakatar da wannan aikin. Akwai kayayyaki da membobinmu suka saya da zumar za a loda su, wanda wannan dokan ya zo ya jefa mu a cikin wani hali. To dabbobin da suke ƙasa sun kamu da cututtuka, wasu suna zama mushe ma, wasu kuma ana yanka su. To duk a cikin abubuwan da za mu gurbanar da gwamnati a kotu akwai batun asaran da ta jefa mu a ciki ma, kuma akwai batun da za mu bi mu nemi haƙƙinmu a kotu bisa yadda suka ƙara revenue ba bisa ƙa'ida ba.
Sunana Muhammad Alhaji Abubakar. Matsayina kuma ni ne shugaban duk wani mai zuba shanu na yankin Legas a kasuwan nan. To maganan rahoton da yake yawo gaskiya ne, an rufe mana kasuwanni akan rikicinmu da gwamnati maganan revenue. Revenue abu ne wadda daman ya zama dole sai ka biya a ƙasa. To amma ba irin yanayin yadda gwamnatin Adamawa ta zo da tsarin ba kuma. Yadda ta zo da tsarin zai wahalar da mu yayi yawa. Mu talakawanta ne, ya kamata ta duba. Ni kaina yanzu maganan da nake gaya ma ina da shanu ƙwaya 90 gasuwa can. Ba ranan da bana ba da 100,000 kuɗin abincinsu. Za ka bayar za su ci kuma ba zai yi kyau ba. Sannan in baka ba su ba kuma su samu matsala. In ka ba su kuma ba zai fita a jikinsu ba sakamakon ruwan sama yayi yawa. Ni ina kira ga gwamnati ta sassauta wannan dokan. Maganan 3,000 ko 5,000 ba za mu iya biya ba. Inda ana cin 5,000 ko 3,000 kowane shanu, ai da mun wuce nan.
Ɗaya daga cikin uwa wacce ke sana'ar abinci a wannan kasuwar ita ma ta nuna baƙin cikinta musamman na rufe wannan kasuwa da aka yi.
Ni mai iyalai ne, ga yara marayu, ina tare da su yara har bakwai. Na dafa tuwo kuma shekaran jiya ma haka ban samu mai saya ba, jiya ma haka kuma da na dafa gashi nan. To yau kuma ga mu ga Allah dai mun sake mun girka wani wanda muka kuma jiya shi muka ci da yara yau marayun da nake da shi. To yau kuma gashi nan na sake na girka. To idai na zuba wa Allah ido.
To daga ƙarshe ne mun yi ƙoƙarin jin ta bakin hukumomin da ke kula da wannan kasuwa musamman na garin Mubi. Amma ina haƙar mu bata cimma ruwa ba. To da fatan za ku biyo mu idan hali yayi za ku ji yadda muka zanta da hukumomin da ke kula da wannan kasuwar. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.